شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Huɗubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن
zuwa duniya.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
Ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai kawo agaji da zai agaza masa ya shiryar da shi. Mun yardar cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Mun amince da haka cikin zukatanmu, bakunanmu na faɗin haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, wannan huɗubar tamu ta yau gini ne akan huɗubar mu ta baya, wacce ta yi magana akan dawo da aminci da amana tsakanin al'umma. A baya mun fahimci cewa aminci da amana sun yi ƙaranci cikin al'umma. Yau za mu yi ƙoƙari ne mu yi magana akan dawo da zaman lafiya ta hanyar samar da amana da tattaunawa tsakanin al'umma. Yana da sauƙin gaske ka alaƙanta tsakanin amana da aminci, domin kusan asalinsu ma ɗaya ne, tsakanin zaman lafiya da aminci. Duk lokacin da al'umma ya zama na cewa babu aminci a tsakaninmu, to babu al'umma. Duk lokacin da ya zama cewa babu amana a tsakaninmu, to babu aminci. Ashe idan muna son mu samu zaman lafiya, to kamata ya yi ya zamana cewa al'umma ta samar da amincewa da juna. Amincewa da juna ba zai samu ba sai idan ya zama cewa akwai amana a tsakani. Al'imamu Arragibul Asfahani a cikin littafinsa Mufradatu Garibil Qur'an yake cewa: aslul amni tumaninatun nafsi wa zawalul khawfi, wal amnu wal amanatu wal aman fil asli masadir. Wato ya yi bayani ne mai yawa akan amana ko kuma aminci, sai ya ce Kalmar amnu, wacce ma'ananta zaman lafiya, asalinta a cikin kalmar Larabci da kuma yadda ake amfani da ita a cikin addini shine nutsuwar zuciya. Asalinta shine me? Nutsuwar zuciya. Farkon samun zaman lafiya shine zukatanmu su nutsu. Yanzu abin da ake nema a ɗauke mana kenan a cikin al'umma, nutsuwar zuciya. Zuciyar mutane babu nutsuwa a ciki, suna tsoro. To sai an samu rashin tsoro. Kuma matuƙar amana kishiyar rashin gaskiya ne. Ya zama dole kenan ya zama ana samar da ƙoƙari da yunƙuri na dawo da wannan amana. Kowa ya yi ƙoƙari ya dawo da aminci, ya dawo da amana cikin zuciyarsa don ta bayyana a cikinmu. Bari muku wani misali mana guda ɗaya. Yanzu nan a cikinmu wane ne zai iya ɗaukan wayarsa in ya zo bakin masallaci ya tuɓa takalminsa mai tsada, irin Gucci yake kowa mai tsada, ya ɗora kuma wayarsa a kan takalminsa ya shigo masallaci? Don Allah, wa zai iya yin haka? Kaga babu. Me yasa? Babu amana. Babu amana a cikin masallacin da ka shigo yin sallah. Me kake magana? Ina za ka same ta kenan in ka bar nan? Duk inda babu amana to babu al'umma. Allah Tabaraka wa Ta'ala gurin da ya fara kawo kalmar da ta yi kama da amana ko aminci ko zama lafiya a cikin Alkur'ani shine sura ta 2 aya ta 125, inda Allah yake cewa wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Ka tuna lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba wurin samun lada ne ga mutane, amma ba gurin samun lada kawai ba, wa amnan, kuma wuri ne na aminci, wuri ne na kwanciyar hankali, wuri ne na yadda da juna, wuri ne na zaman lafiya. Wannan aya kuma ta nuna cewa mu musulmi hatta tafiya da muke yi zuwa Maka ba zuwa sanya haƙori muke yi ba. Ka san wani shi zuwa sanya haƙori yake yi, wai ya je ya dawo, abokin shi ya je taron shi, ce Tanko, sai ya ɓata rai, Tanko gani nan, sai ya sake dakewa, kai Tanko, sai ya nuna mar haƙori, yanzu ba Tanko yake ba, Alhaji Tanko yake. To ba zuwa sa haƙori muke yi ba, muna zuwa ne neman nutsuwa da zaman lafiya. Idan ko wannan shine yanda Allah yake kallon ɗakinsa, wuri ne na zaman lafiya, to ya kamata ya zama cewa musulmi yana fafutukar neman nutsuwa da zaman lafiya da aminci da amana, ko da nawa ne farashin. Barin gaya ma wani abu, nutsuwa da zaman lafiya shine abin da nutsuwa da zaman lafiya shine abin da baya tsada, ba farashin da za ka biya na zaman lafiya ya yi tsada, babu shi. In kana so ka gane haka, ka tambayi hukumominku nawa ake kashewa ne akan fada da Boko Haram. Ba ina ce maka wai ga natija ko rashin natija ba, a'a, nawa ne farashin da ake biya na nemo zaman lafiyan da ya kubce. Wannan zaman lafiyan ne muke wasa da shi a ƙasar nan. Wannan zaman lafiyan ne muke tsokanan cewa ya tafi a lokacin da muke faffasa rumbuna muna ɗiban kayayyaki.
Dole ne mu gaya wa kawunanmu gaskiya. A lokacin da ake laliban amana, a lokacin da ake laliban zaman lafiya da yadda da amincewa da juna, to ya kamata mu yi abin da ake kira evaluation, wato mu bincika mu gani. Kowa ya binciki kanshi. Rashin amincewa da kai a cikin al'umma guda nawa ka gano? In baka tunanin gane wannan, baka da aminci, baka da amana, kuma kai barazana ne ga zaman lafiyan al'umma. Domin ba abin da zai sa mu zauna lafiya, wallahi, sai dai mun dawo da amana da amincewa da juna. Daka dole ne kowa ya yi ƙoƙari ya zama amintacce. Wannan ƙoƙari ne da za ka yi. Ya za a yi ka zama amintacce? Wane ne amintacce? Shine wanda mutane suka aminta daga ransu da dukiyarsu da mutuncinsu. Idan ban aminta da kai akan raina ba, kai ba amintacce ba ne. Idan ban aminta da kai akan dukiyata ba, kai ba amintacce ba ne. Idan ban aminta da kai akan mutuncina ba, kai ba amintacce ba ne. Daka amana ba wai magana dukiya ba ce. Sannan gaskiya ta wuce kawai faɗin gaskiya, faɗin abin da ba haka, wato haka yake. Gaskiya ta wuce nan. Gaskiya wata kama ce wacce take sa ɗan adam ya iya sauke amana. Wannan kuma shine saƙon da aya ta 8, sura ta 8, aya ta 27 take bayarwa. Ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku mutane, kar ku ha'inci Allah mana, kar ku ha'inci Allah. Don Allah, wanda ya zo masallaci ya ɗauki takalmi, waye ha'inta tukun? Ɗakin Allah ne. Wanda ya je ɗakin ɗan sanda ya yi kai, amma ko wannan ya iya sata, ya je ɗakin ɗan sanda ya yi sata. To kaga wanda ya zo ɗakin Allah ya yi sata, kaga wannan ha'inci ne da yake ganin har Allah ma zai iya ha'inta. Yau al'umman mu halin da muke ciki fa kenan. Ba mu da amana. Wani ne ya sa 'yan dalolinsa a aljihun rigar gaba, ya zo ana sallah, da ya yi ruku'u sai suka faɗo. Irin shi kuma imani, maimakon ya tsaya yana ɗauka, kawai sai ya ci gaba da sallah. Da ya yi sujada sai na gefensa sai ya sa hannu sai ya ɗauko, ashe ya gan shi, yana ɗagowa sai ya mar haka. To kaga ana sallah ana sata, shi kuma ya ga to kawai ba ni kayana, shi kuma ba wata magana sai ya danka masa. Ka fahimta? To ka tsaya a sallame. To kaga ya za ku dinga ha'intan Allah war rasula, kuma ku dinga ha'intan manzon Allah? Kar mu ha'inci manzon Allah. Sai mun gama masa rashin biyayya, sai kuma mu zo mu ce wai Faransa ta zage shi. Ba daidai ba ne mu goyi bayan an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma mu san hanyar da za mu bayyana ba daidai din ba. An ce wani mutum ya ƙona fijo ɗinsa. Wai da aka ce, wannan kai da kake magana, ai fijo ɗin nan Faransa ce ta ƙera. Sai ce Faransa? Sai ce ku kawo ashana. Sai aka ya kunna ashana ya ƙona fijo ɗinsa. To kai yanzu wannan ai ka ha'inci manzon Allah. Manzon Allah ya koyar da irin wannan fushin ne? Manzon Allah bai koyar da irin wannan fushin ba. Ba wai ku destroying dukiyarku ko ku ce wai a daina siyan kaza ba shine kare haƙƙin manzon Allah ba.
Kare haƙƙin manzon Allah, ku ɗaga tutar shi a cikin rayuwarku, ayyukanku ya dinga wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi sallama. A yi budget ɗin ƙasa, kuɗi bai ɓata ta hanyar ofis ɗinka ba, a ce me yasa? A ce ai shi musulmi ne. Wannan shine kare haƙƙin manzon Allah. Amma ka zama kafir kafir, namijin kafiri, kai ba kafiri ba, kafi kafiri kafirci, kuma sannan ka zo ka kare wani kare matsayin manzon Allah za ka yi? Allah ya sa mu dace. So da haka kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzo, kuma ku dinga ha'intar amanar da aka sanya muku. Amana ta wuce maganan a baka kuɗi, amana ta wuce maganar a baka ofis, amana ta wuce a maganar a baka tukin mota, amana ta wuce a baka limanci a masallaci. Amana tana da faɗi, kai kanka amana ce ga kanka. Ha? In ka halakar da kanka, ka ci amana. Ha? In ka zauna ka ƙi jawo wa kanka rayuwa mai ma'ana, ka ci amanar kanka. Iyalinka amana ne. In ka ƙi gina iyalanka su zama mutane waɗanda za a yi alfahari da su a Najeriya, ka ci amana. Ka ci amanan iyalin naka, ka ci amanar al'umma, don ka kawo musu bala'i cikin al'umma. Amana tana da faɗi, 'yan uwa. Abin da yake hanawa ku iya riƙe amana shine so kake wai ka tara dukiya. Wa'alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani ‘ya'yanku da dukiyarku jarabawa ce. Sannan wa anna Allaha indahu ajrun azim. Kuma wannan aya ta yi kama da waccan aya da muka karanta rana ita yau, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula li yu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurar rahima. Mun ba da amana ma sama da ƙasa da duwatsu, duk suka kasa ɗauka, amma ɗan adam kawai sai ya ɗauka tun ma kafin a ba shi, neman ta ma yake yi. Wai ta wani basokoce ana alasa da ba basokoce kusa ana ɗawafi, sai abin nan Balarabe ya ɗan abin nan sai ce hajji haram, sai ya ce ga garinku ba mu can ita muka biɗa. Wai wato wai nan Najeriya mu haram ɗin ma muke buɗa. Allah ya sauke. A to kai in ba haka ba a ce wai an je ɗauko palliative, wai hadda menene trailer, ba trailer ba, waccan ta noma, tractor. Wai mutum ya ɗauko, wai shi nashi rabon kenan. Kai saboda Allah, in ma za a bada abincin corona, trailer za a baka? Saboda Allah, mutane abu wani ma wai squat ya ɗauko irin abin bayan gida ɗin nan, ya haƙe ya ciro ya taho da shi, tunda bai samu komai ba, shi yanzu ya samu abin da zai bayan gida. To ba sai ka ci ba za ka yi bayan gida. Ai abubuwan namu sun rikice ta yanda dole mu dawo kowa ya gyara kanshi. Kuma muka yi wa'azin ne, matsalar shi ne in mun ce maka ka gyara, mi ta faɗa, mi ta faɗa ka gyara, ba za ka gane ba. Amma da an zo an ce su gyara, sai ka ce eh, yanzu da su ake yi. To kowa dai ya gyara, mu abin da muke so kenan, kowa ya gyara, ƙasanmu ta yi kyau. Saboda haka shi ɗan adam saboda yana da jahilci, yana da zalunci, shi yasa ya karɓi amana. Kuma Allah ya sanya ɗan adam ya ɗau amana ne saboda ya azabtar da munafukai. Su ne waɗanda suke cin amana na farko, munafukai. Munafunci shine ka zo ka dinga bayyana abin da yake saɓanin zuciyarka. Wato Huzaifa ibn al-Yaman, kamar yadda al-Imamu Ahmad ya rawaito, Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya karantar da mu wasu abubuwa guda biyu, na ga ɗaya da idona, ban ga ɗayan ba, ina jiran in gan shi. Ya ce na ɗayan da na gani shine ya karantar da mu cewa za a ɗauke amana, har sai mutane suna lissafi suna cewa a gari kaza akwai wane mai amana. Ka sai idan ka ce a Afo akwai wani mutumi mai amana, to kamar kana cewa duk sauran mutanen Afo ba su da amana. A saninka babu ne, inda akwai za ka ce mutanen Afo na da amana, amma sai ka ce akwai wani mutum mai amana, ko kuma ka ce Najeriya akwai mutum mai amana, kenan ka ce duk Najeriya ba mai amana sai mutum ɗaya. To wannan lokaci ne da manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce yana tafe. Ta yaya zai zo? Sai ya ce mutum ne zai yi bacci, sai a zare amanar, tunanin amana daga zuciyar shi, sai ya wayi gari babu komai sai gurbin amana ɗin, kamar yadda ka san tabo, kamar yadda ka san maruru, abin nan bororo, wuri yayi bororo a hannunka, ba komai a ciki, fata ce kawai ta kumbura. To haka zuciyar za ta zama, gurin amanan babu komai a ciki, har sai mutane sun zo suna kasuwanci babu amana a cikin kasuwancinsu. Yanzu tsakani da Allah akwai amana a kasuwancinmu? Ayin kana so ma a ci amanarka a kasuwanci a yanzu, ka je gaban naka, ka je ka ga mutum da alaman gemu, da alaman ɗagaggen wando, da hula taɓani ka sha hadisi, da wane ne da wane ne, duk alamun dai ustazu sun bayyana. In ka je gaban kayan shi, nawa wannan? Ya ce wallahi tallahi saboda kai ne, kawo kaza. To me ya kawo wallahi tallahi a ciki? Me ya kawo rantsuwa? Makaho na tafiya, aka ce ci gaba da tafiya makaho, ba rami a gaban ka, sai ya tsaya. Ka je ka tafi mana, ya ce a'a. In ba rami me ya kawo sunan shi? Idan ba yaudara me ya kawo rantsuwa na zo sayan abu a wajenka? Kuma ya aka yi kasan ni ne da za ka ce wai ni ne? Yaya kasuwanci in dai na Allah ne kasuwanci farashi ɗaya ne, babu biyu, da ni da su farashinmu ɗaya ne. Wannan shine adalci. Kowa ya zo sayan kayanka farashinsa ɗaya. To bayan na saya kuma, to wannan kuma kana iya cewa to ga wannan na baka kyauta, wannan wani abu ne daban. Amma in zo in yi ciniki ban sani taimako na kai ne ko babu, kawai dai to da yake kai ne ba zai gagara ba. Ko goyin ka zo hawa namu ne ba farashi, da ka tara ɗan goyin za ka hau, kai ni can nawa ne? A ce a ai ba zai gagara ba. To me ba zai gagara ba? Kasuwanci ne, farashi ne da shi. Me yasa a ƙasar nan ba a auna gyaɗa a kilo ne? Me yasa ba a auna tumatir a kilo? Me yasa ba a auna apple a kilo? Me yasa ba a auna duk hatta shuga a ƙasashe? In ka je in za ka saya, me za ka gani? Kilo ne, ma'auni ne, farashin kowa ɗaya ne. Rashin gaskiyarmu ya yi yawa, rashin amananmu ta yi yawa, kuma muna so a kawo mana baƙiyatu sahaba, wani gyauran Abubakar ni Siddiq ya zo ya mana shugabanci a Najeriya mu ji daɗi. Ba zai yiwu ba. Dole sai mun tashi, musamman mu musulmai, sai mun tashi mun sannan ƙasanmu za ta yi kyau. Saboda haka sai ya zama mutane suna kasuwanci babu amana. Wannan ya nuna mana kenan amana, in za mu iya karkarewa a nan sai mu ce wannan ya nuna mana amana wani irin tunani ne na ɗan adam, wani irin tunani ne nawa na ɗan adam. In ka ga baka da tunanin amana, To kai a ma'auni na mutuntaka kai baka cika ba tukun, in dai baka tunanin sauke amanar da take kanka a matsayi na ɗan adam, kai baka cika ba. Kuma kaga ana tashin hankali a Najeriya, ka ce ku ne dalilin tashin hankalin, saboda idan kowa ya kwaikwaye ka a rashin amana, to duk ƙasa za a zama marasa amana. Da zaran marasa amana sun yawa a ƙasa, dole ne a yi tashin tashina, a yi tashin hankali. Ba ka da wani abu da za ka hana irin wannan tashin hankalin. In ka ɗebi 'yan sanda ka tura su irin wannan tashin hankalin, matsalar ita ce su ma suna cikin waɗanda aka ciwa amana, ba su da amana. In kaya ake ɗiba, ya su ga, "Ah, to ai ni ma ina so," sai ya shiga shi ma ya ɗiba. Kaga an samu matsala. So da haka tunani ne tukun, amana tunani ce, dama ce ta tunani wanda ɗan adam zai zama wato yana iya, ta hanyar yin amfani da wannan tunani, yana iya tsayawa ya sauke haƙƙin da yake kan shi. Na farko tukun, ya iya tsara kansa kar ya ƙetare iyaka. Amana ta farko kenan, ka tsara kanka kar ka ƙetare iyaka, kar ka shiga haƙƙin wani, shine amana. Da za ka ga mutum ya ɗauke ka a cikin motarsa, sai ya sauka ya barka a ciki, ya shiga wani waje yana zuwa, sai ka sa hannu ka buɗe pigeon hole ka ga meye a ciki. Yanzu baka da amana, ka ci amana. Ko kuma ka ga wata takarda a nannaɗe a ajiye, ka ɗauka ka buɗe ka karanta, baka da amana. Amana ba ƙaramar aba ba ce, kawai muna ganin ta ne kamar wani ƙanƙanin abu. So da haka matakin farko na ka zama mai amana shine kar ka ƙetara iyaka. Mataki na biyu kuma ya zama cewa wannan rashin ƙetare iyakar kana da ikon yi, amma ka tsare kanka kar ka ƙetara. Ba sai an sa ma shinge, an sa ma ɗan sanda ko kuma soja da bindiga yana muzurai, ka ce a rashin shiga amana. A to ka shiga ɗin ma mana, ka ci amanar ka shiga mana, in ba a ci amanar ka ba. Wannan iko da kake da shi shine zai baka dama ka ba wa kowa haƙƙinsa. Domin in ka hana ni haƙƙina, baka da amana. In na hana ka haƙƙinka, ba ni da amana. Sannan kuma shi zai baka dama ka sauke aikinka, ka yi aikinka. Duk mutumin da baya yin aikin shi yadda ya kamata bai da amana. Duk mutumin da baya yin aikin shi yadda ya kamata bai da amana. A ce an ɗauke ka aiki, an ce ka dinga zuwa ofis ƙarfe 8, sai ga ka a ofis ƙarfe 11. Ha? Kuma ka zo ka shimfiɗa darduma a ofis, ka ajiye ƙur'ani. Shi kuma talaka da bai san menene bin Allah ba, ce kai, ai an kawo mana oga na Allah, wallahi ofis ɗinsa akwai darduma da ƙur'ani. Za ka je ka same shi yana karatun ƙur'ani. Wurin karatun ƙur'ani ne? Ai nau'i ne na cin amana mutum ya karanta alƙur'ani a ofis. In baka sani ba, nau'i ne na cin amana. Ba a ɗauke shi don ya je karatun alƙur'ani ba, an ɗauke shi ne don ya sa hannu a fayil, abubuwa su tafi daidai a Najeriya. Ba an ɗauke shi ne ya je mana karatun alƙur'ani ba. In yana son karatun alƙur'ani, ya zo ga masallaci. Na san ba za ku iya yin kabbara a nan ba, wallahi na sani, ai na san karatun kabbara yadda yake. So da haka dole ne mu gane yin aikinka yadda ya kamata amana ce. Sannan bayan haka ka miƙa wa mutane abin da suka baka ajiya, amana ce. Ka tsare komai, amana ce. Kai, a taƙaice malamai suka ce akwai abubuwa guda uku in ka yi su ka sauke amana. Na ɗaya, Ka kauce wa duk mallakar da take ba ta halal ba ce. Shi kuma halal a fili yake. Duk kuɗin da ba za ka iya fitowa da shi fili ka ajiye a account ɗinka ba, menene? Ba a fili yake ba, haramun ne. Don me ba ka iya kaiwa bankinka ba? Don me za ka ɗauka ka tafi da shi Malaysia? Don me za ka kai shi Ghana? Don me za ka je ka sayi gida a Dubai? Don me za